Da ɗan matukin shanu, shanu duka sun waɗi mai kiyon su. To inda ana haka, Espeto Hamza Baba. Espeto Hamza Baba. Adamu Ingila na yaba mai. Ko ɗan Garba na yaba mai. Inda ana haka. Kai inda ana haka. Bari ke ba hawan kin lalace, kin zan mina ka Allah. Kin zo ki ne mani ƙarya aure da ke bi na je ba. Sai na zo ya wurin na ganki. Na zo Kwantagora na ganki. Na je Makera na ganki, wance in har kina haka. Wance in har kina haka. Bari ka ba hawa ne ka lalace, ka zan mina yikin Allah. Ni ina ƙauye zaman niya, ka same ni gare mu. Wai ka shigo garin Legas, ka buge wane, ka kashe wane, ka buge wane, ƙarya ce. Sai na shigo cikin Legas, ni ma tuwe da na sauka, sai na gan shi wurin mata. Loja loja yana yawo, yana ita neman mata. Saidawa na je na ganka, kana ita neman mata. Ɗaki bakwai da na ganka, kana ita neman mata. Na je Reta na ganka, kana ita neman mata. Gidan famfo ma na ganka, kana ita neman mata. Gidan Reta na ganka, kana ita neman mata. Gidan masara ma na ganka, kana ita neman mata. Shege, ɗan kwakwalen dafa.
Mai mugun idon neman mata.
Wani ɗan kwakwalen dafa.
Mai mugun idon neman mata.
Ka san kowa ci mai ciki.
Ai ba ya raga ba mai ɗanyen goyo.
Ka san kowa ci mai ciki.
Ai ba ya raga ba mai ɗanyen goyo.
Ga wani ya ci giya.
Ai ya mance da wando ne garka.
Ga wani ya ci giya.
Ai ya mance da wando ne garka. Ga maza gudu, ga go marondo gaggawo.
Da maza uban faɗa.
Mugun dai hannu na.
Da maza uban faɗa.
Mugun dai hannu na.
Dan balloto, dan balloto.
Barera da kyauta girma ba.
Dan Kwairon ta bana.
Barera da kyauta girma
Alhaji Ibrahim ɗan Kwairon ta bana.
Barera da kyauta girma ba.
Alhaji Gambo ina yaba mai.
Alheri ya kai kullum sai.
Alhaji Gambo ina yaba mai.
Alheri ya kai kullum sai.
Kasan kari ina ciyama.
Alheri ya kai kullum sai.
Kasan kari ina ciyama.
Alheri ya kai kullum sai.
Wane masu ƙarya kawai.
A shege mai idanu ya kora. Sa maza gudu.
Bai
Marondo gaggawa.
Odo omo bala. Maye mai bindiga da. Maye mai sahaba na. Firgita bayi nuna daurare. Yau waziri ina da zance na ka faɗi ni muje zuwa yafi.
Ka faɗi ɗan Gwamba mai duru, tsaro je suna duba, da odogo barandu.
Daga nan Abuja ina tashi, in dai za na je Gwamba, Labaranu mai turu, in je Suleja, in aje kaya suna da ‘yan jan kwala, amma ba su saba cuta ba. Danna in wuce Minna can ma Gwamba fa in aje turu, suna da ‘yan jan kwala, amma ba su saba cuta ba. In na wuce ta Gina, nan ma suna da ‘yan jan kwala, amma ba su saba cuta ba. In na wuce Kwantagora gari, nan ma suna da ‘yan jan kwala, amma ba su saba cuta ba. Sai Kwantagora ‘yan daɗi, hayya.
Ya ce ya sa in damben da ke gidan ka dambe ya ɗauke su su ko bai gaya ma ba. To in aka ci gaba da haka za mu iya barin ƙungiya, saboda mu ba yaran kowa ba ne ba. Kuma ba wanda nake jira a ce ni zan ƙungiya da shi. Ƙungiya an ba ta addinin musulunci ba ne, Allah ya tsine mu wata albarka. Ko kuma kuka yanke Allah ya sa ku dora da na huɗu. Ma da za a rinka ba za ka da sabon takalmi dan an ga kuɗin mota bai wuce 3,000. Rana guda ka kwashi ɗan dambe na baka gaya min ba, ka ce su yi damben sarauta. Ba abin da haɗa da wata sarauta ne. In amma ban hana in ka ga ɗan dambe zai ma damba a wurin da baka roƙa ka ce wane ya zo ya yi sai mu yi. Amma babu wani dalili da za a ce a mana sabon takalmi kai tsaye a yi wa yara dole a ce sai su yi dambe a wani gari. To duniya ta sani mu kawai mu ma ɗaya cikin kawai mu ɗaya waje. Babu ruwana da wani a ce ma wani dan masarauta. Me da mai da wani sarauta? Ba za a iya faɗi ba ne ko duk da sa mai alfarma ya fi ƙarfin ya faɗi. Ba ka haifi ƴan dambe ba, mu ma ba mu haife su ba. Suna mana aiki ne mu biya su. Ba wanda za ka buɗe ido. Kuma na ce ƙungiya an ba ta Allah da Annabi ba ce Allah ci ne mu wata albarka. Duk wanda ya rage mun bayani Allah ya isa cikin ku.
Mai fata za a ɗaura auren shi ranar Asabar. Allah ya ba su zaman lafiya da shi da iyalansa. Gudunmawa da Mamman Bashar Ɗan Liti ya bashi, mu ma mun bashi, kuma kungiyan wanda Gawan Bature sun bashi, kuma muna miƙa musu godiya. Kuma muna fata wata ƙungiyar ma ta kara taimaka mai. Saboda Ramadan gishirin dambe ne a Najeriya, wanda samun matsalar Ramadan dukan mu kungiyoyi mun samu matsala. Saboda haka ba mu ji daɗi ba, kuma muna fata Allah ya bashi lafiya. Yanzu kuma ga shagon shi na Arma wanda muna tsammanin zai gaje shi a dambe in Allah ya so yarda, da da'ar Ramadan da biyayyar shi, wannan yaron yana kwatantawa, amma ba mu san nan gaba ba. Ka san dan dambe ɗan akuya ne, mun sani ba wanda ba mu zanna da shi ba. Mun zanna da kakan mutum, mun zanna da baban mutum, da Arma da shagon shagon Mada, duk abin da suka samu su raba, kowa ya je ya rage abin nan. Shi wannan mahaifiyar shi tana da matsala, shi ma mahaifiyar wannan tana da matsala, to ya kamata a haɗa a taimaka musu gaba ɗaya. Za mu shirya wannan ajo, gagarumin ajo ne za mu yi wanda ba taɓa yin shi irin shi ba a cikin gidan nan, in Allah ya so yarda. Kuma muna fatan alheri, Allah sa su samu alherin da kowa zai ruwa kanshi asiri, har ma ya sai fili saboda kar ya manta da mu. Daga nan kuma za mu ƙara zagaya mu je gefen Gurmaɗa mu ga waye ya kamata mu taimaka mai. Sannan mu ƙara gefuwa mu je Jamus, mu je kuma kudu. Saboda haka Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, a tashi lafiya. Sannan mutanen da suke zuwa mana wannan gidan wasa, kowa ya zo da manufa mai kyau, a yi wasa lafiya, a tashi lafiya. Mun gode.